Galibin mutane za ka samu wani ya taka wani, yana taka wata matakala, zai je wani matsayi da Allah ya rubuta masa da zai je, amma sai Allah ya allaka wannan cin nasarar da haƙurinsa. Shi yasa Allah ya ce ista'inu bis sabr, ku nemi taimako wajen samun abin da kuke so ta hanyar haƙuri. Kana ta haƙuri, Allah yana ce zaka je in ka kai, kai kuma kana tafiya sai ka zo ka kasa haƙuri, sai ka tsaya, sai ka rasa saboda rashin haƙurinka. Wannan akan al'amarin duniya a fili yake. Duk wanda ya fi wani haƙuri da juriya ya fi tendensin samun nasara a abin da yake so a rayuwa. Yawan haƙurinka yawan rabonka a duniya, ballantana a lahira. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki duk wani aiki na nagarta a addini sai Allah ya haɗa shi da haƙuri, saboda haƙuri zai sa a iya waccan nagartar. Allah ya ce idan kuna so taƙawa ta samu sosai a zuciyarku, to ku haɗa taƙawar da haƙuri. Shi yasa Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmil umur. Idan kuka yi haƙuri kuka haɗa da taƙawa, to wannan shine daga cikin mafi girman al'amura. Allah ya ce idan kana da godiyar Allah, to taƙawa, ai godiyar Allah, ka fi cin nasarar ta, ka zama mai godiya, ka zama abdun shakur da yawan taƙawarka. Shi yasa Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin likulli sabbarin shakur. Saboda haƙuri wato da godiya tare suke tafiya, ba za ka iya kaiwa inda ake so na babin godiya ga Allah ba sai da yawan haƙuri. Shi yasa Allah ya haɗa yaƙini da haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Abin da yasa suka zama shugabanni a bayan ƙasa, suna shiryarwa a ɓangaren addinin Allah, shine saboda suna da haƙuri kuma suna da yaƙini. Yaƙinin sai haɗu da haƙuri, shi yasa Allah ya ba su shugabancin addini a ban ƙasa. Allah ya haɗa haƙuri da sallah, saboda sallah ba za ta yi ba sai ga mai haƙuri, kuma ku yi su akan lokaci, kuma ka yi su a cikin nutsuwa da kushu'i, sai kana da haƙuri. Ballantana kuma ka haɗa da sallar nafila, ballantana sallar nafilan ka yi shi a cikin dare lokacin da mutane suke bacci. Ka tabbatar da cewa wannan sai an haɗa da haƙuri. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin. Sannan Allah ya nuna cewa da istighfari da tasbihi mutum ya zama ya yawaita a kansu, sai da haƙuri kafin ya tabbata. Fasbir inna wa'adallahi haqq wastaghfir li dhanbika wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Wannan kaɗan ne daga cikin misalai daga cikin Alƙur'ani da suke nuna yadda Allah ya muhimmantar da haƙuri a cikin dukkan ɓangarori na rayuwa da kuma yadda ake addini da neman kusanci zuwa ga Allah. Hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, hadisin Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amarin mumini abun mamaki ne. Yace shi mumini kominsa alheri ne. Yace duk duniya ba mai samun wannan ta ko ta ina alheri sai mumini kadai. Yace saboda shi mumini idan alheri ya same shi, shakar, kun tuna da kalmar ɗazu na ashukur, idan alheri ya same sai ya gode. Wa in asabatu darra'u sabar, idan mummuna ko cuta ko damuwa ta same shi sai ya haƙuri. Ya ce wallahi duk duniya in ba mumini ba, ba wanda yake da wannan. Kuma ka tuna wani mutum da yake kowane irin addini ne in ba na musulunci ba da zai iya haka. Mummuna ya same shi sai ya haƙura, kyakkyawa ya same shi sai ya gode wa Allah. Ya yi haƙurin saboda Allah ne, fasbir li hukmi rabbik. Ya yi godiyar saboda Allah ne, washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Don haka sai ya zama shi kominsa Allah ne, da mai kyau din da mai munin duk yana jingina shi ga Allah. Idan mai kyau ya zo sai ya gode wa Allah, ba zai gode wa kansa ba, don ya san ba ƙoƙarin sa ya bashi ba. Idan mummuna ta zo sai ya yi haƙuri, don ya san Allah ba cutar sa ba, ba zalunci yayi ba, abin da ya yin shine daidai. Don haka sai ya jira Allah kafin ya canza da kansa. Wannan shine al'amarin mumini, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tabbata cikin hadisi cikin Sunan Tirmizi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sani yawan ladarka yawan haƙurinka, sannan kuma yawan jarabawarka yawan matsayinka a wurin Allah. Idan ka kai matsayi a wurin Allah na haƙuri, Allah ya ga zaka iya, sai maka babba wanda sai manya masu haƙuri za su iya ɗaukawa. Saboda ladan haƙuri Shi ba a lissafinsa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Idan Allah baya so ka samu da yawa, sai rinka maka jarabawa yan kaɗan kaɗan wanda marasa haƙuri za su iya ɗauka. Amma idan ya maka na manya, za ka iya rasa imaninka gaba ɗaya don baka da haƙurin da za ka ɗauka. Shi yasa za ka ga masu yawan imani da ƙarfi, yawan jarabawarsu. Ina fata an fahimta. Wannan shine ma'anar inna izamal jaza'i ma izamil bala. Shi yasa jarabawar annabawa ta fi jarabawar kowa. A cikin abubuwan da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani wanda ya wa annabawa, baka ji ya faɗi ya yi wa waɗansu ba, saboda jar annabawa ne kaɗai za su iya ɗaukar wannan jarabawar. Babu wata musiba da take iya samun mutum a duniya wanda Allah bai yi wa annabawa fiye da wanda yake wa sauran mutane ba. A babin talauci, Ibn Khaldun ya ce mafi yawan talakawa a duniya su ne annabawa. Shi yasa a cikin annabawan Allah duka, wanda duka ji an ce yayi mulki sai a ta kururutawa, wanda duk ya zama yana da dukiya sai a ta kururutawa, amma duk wanda ka ji an yi shiru babu ne. Galibin su haka ne. A ce kai ne shugaban duk duniya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fifita ka akan kowa a duniya, kuma kai ne number one citizen a cikin dukkan halittun duniya, amma ya zama a kwana a wuni, a sake kwana a wuni, a sake kwana a wuni, a sake kwana a wuni, sai an yi wata 2 ba a ɗora girki a gidanka ba. Kana ji in ba annaba ba wanda zai iya ɗaukar wannan? Wani in ya samu dama, Allah ya bashi dama ya iya gaya wa Allah, Allah ya amsa. Wallahi in Allah ya hana shi abinci na kwana 3 zai zanga-zanga. Amma da yake annaba za su iya ɗaukawa, ya gane fahimtar cewa ba fa don kai bawan Allah shine ma'anan sai ka ƙoshi ba. A'a, babin ƙoshi da samun kuɗi a aljihunka daban, babin kai bawan Allah na gari kuma daban. Shi yasa wanda kake masa wa'azi yayi imani, sai Allah ya cika aljihunsa, ya cika account ɗinsa da kuɗi. Kai kuma ka gama ku ji tsoron Allah, sai ka kwana ko ka kai ma kai kuma ka kwana da yunwa, ka ce wa iyalanka su yi haƙuri. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa yi. Allah ya ce zarni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda. Ka bar ni da wanda na bashi kuɗi mai yawan nan. Ka masa wa'azi ya ƙi karɓa. Allah ya san haka fa, ya ce kuma zan biya ka, amma Allah bai biya shi ta hanyar a riƙa ƙoshi a gidansa ba. Ashe ka gane cewa jarabawa ba ta nufin in kaga ana yawan jarabawa ne kai ba a maka bai ka ce kai Allah ya so ni. A'a, Allah ya so shi da ya barka. Don haka son Allah ga bawa baya nufin ya ka roƙi kaza an baka, ka roƙi kaza an baka. Wallahi da yawa daga cikin mutane suna roƙo ana ba su ne saboda su ci iya rabonsu a nan duniya. Sai an je lahira sai a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun gama cinye iya daɗin ku a duniya, a nan kan ba ku da komi a lahira, sai dai a wulaƙanta ku. Fal yawma tujzauna azabal hun. Allah ya samu gane wannan karatun.